Sarki rayuwa sa Abubakar Malami kuma haka ta kasance. Amma wallahi Tinubu ya ci amanar Buhari. Duk irin durƙusa wanda Baba Buhari ya yi lokacin da yana da rai, ya manta da Allah, ya manta da mutuwa, ya manta da hisabi, ya manta da Allah, ya kama duniya yana ganin kaman ba zai mutu ba. Haka ya kira Tinubu, ya durƙusa gaban Tinubu, ya ce, "Dan Allah, dan Annabi Tinubu, bayan na baka mulki, kar ka binciki cabinet ɗina, kar ka binciki irin sa Abubakar Malami da sauransu da sauransu da suwaye da suwaye ɗin nan, kar ka bincika." Tinubu ya ce, "Na karɓa, ba zan bincika ba." Ya yi masa alƙawari. Yau cikin ikon Allah ga Abubakar Malami, ga matarsa, ga ɗansa, an kaɗa su an kai su gidan yari, babu ranar fita. Kuma suna nan, sauran ma ana nan ana ta bincike, ana ta bincike. Mu wallahi Baba Tinubu, wannan kuɗin ko ka karɓe shi ko kashe shi zaka yi, mu ka biya mu. Su san dai da cewa duk wanda ya ce shi ne, to ya tabbatar da cewa ba shi bane. Shi yasa a rayuwa duk abin da zaka yi, ka yi adalci kuma ka yi gaskiya. Saboda irin wannan kuma aka ce idan zaka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai da kai, yanda in ka faɗa zaka iya tsalle ɗaya ka fito. Kar ka gina ramin da ba za ka iya fitowa ba. Yau sa Abubakar Malami sun gina ramin da ba ma su ba, ƴaƴansu ma ba za su iya fitowa ba. Ƴaƴansu da suka haifa a ruwan cikinsu, idan suka shiga wannan ramin ba za su iya fitowa ba. Zunzurutun zaƙin mulki, zunzurutun gani suke yi kawai, su sun ma manta da cewa su kawai Allah suka ɗauki kallon, alloli suka ɗauki kansu. Yau Abubakar Malami an tafi gidan yari. Sai na tuno lokacin da ka kama jagoran Shi'a, wato El-Zakzaky, ba irin roƙonka da ba a yi ba, ba irin roƙonka da ba a yi ba a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗan arewa, a matsayinka na Bahaushe, ba irin roƙonka da ba a yi ba ka bar shi ya je ya yi jinya ma ki kai. Ka amince aka ɗauke shi aka kai shi Indiya, Indiyan ma a ɗaure, a ɗaure, a ɗaure da masu gadinsa, kamar yadda kasancewa wani mugun ɗan ta'adda ne, ko Muhammad Yusuf ne, ko Shekau ne, ko kuma Bello Turji ne. Haka bawan Allah nan yace ya haƙura da maganin, ya haƙura da komai, ku maida ni gida in mutu, ku maida ni gida in dai irin wannan maganin za ku mun ku mutu. Ƙarshe ma yace bai ma yarda da irin abincin da ake bashi ba. Yau ga El-Zakzaky a cikin ƙoshin lafiya a Abuja, da gidansa da motarsa da yaransa da mabiyansa da komai. Yau ga Abubakar Malami da matarsa da yaransa da waɗanda suka yi satan a gidan yari. Babu wani ɗan Najeriya ɗaya da ya fito zanga-zanga. Gwara na El-Zakzaky mun ga yaransa sun fito zanga-zanga, har aka yi aka gama suna zanga-zanga. Yau ga sa cikin ƙoshin lafiya. Yau Abubakar Malami sai dai amma addu'ar Ubangiji Allah saka mutu a gidan yari, Allah ya saka ƙara rayuwarka a gidan yari. Waɗanda kuma suke ganin cewa sun ci banza lokacin Tinubu, ba su kyautata wa arewa ba, ba su taimaka wa arewa ba, ba su ɗaɗaɗa wa 'yan arewa ba, asali suka dinga gallaza wa 'yan arewa ɓangaren sata da ɓangaren matsin rayuwa da ɓangaren kisa da ta'addanci. Su ma yanzu suna nan cikin ruwa a ɗure, kuma za a biyo kansu. Wallahi duk sai an kai ku yari, duk sai an kai ku yari. Kuma wallahi kuna ji kuna gani, ba kuna ganin Tinubun naku bane? Mu je zuwa, za ku yi da na sani ne a lokacin da za ku ce ina ma arewar muka so. Ku gaya mu wani ɗan kudu da aka kama aka yi masa irin na Malami, kuma akwai waɗanda suka yi satan da ya fi na malamin. Ku gaya mana wani ɗan kudu. Yau gashi nan har izza kake lokacin da aka ce za a saki, ka ba da dama a sake shi, cewa kai ko an sake shi kai sai ka rufe shi. Ko da ma gwamnati kotu ta ba da damar an saki El-Zakzaky, kai fa sai ka rufe shi. To yau gashi nan El-Zakzaky ya fito, kai kuma ga ka shiga yari, ka shiga gidan yari Abubakar Malami. Gashi waɗanda suke ziga ka da waɗanda kake ganin cewa akan daidai kake da malaman da suke ziga ka duk kai wannan abun, yau suna kallo, ba sai su ce uffan ba, ƙala ba sai su ce ba Abubakar Malami, ƙala ba su isa su ce ba Abubakar Malami. Yau ga kanan ka tafi gidan yari.